Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Ramadana, hijira Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Maris cikin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau za ya yi zance ne dangane da wani abin mamaki wanda ke gaban al'ajabi, shi ne sanarwar da aka shi gungun sojojin ƙungiyar nan ta CNSP, waɗanda kenan suna ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya suka yi ashiya. Idan ba a manta ba, an yi ma ƙasar Faransa irin wannan abu, duk da irin gudunmawa da ci gaba da tallafin da ta yi ta kawowa ta ɓangarori daban-daban cikin ƙasarmu ta Nijar. Misali mai ƙayatarwa a ɓangaren makamashin wutar lantarki ta hanyar girka cibiyoyin samar da wutar lantarki masu aiki da zahin rana, mafi shahara daga cikinsu ita ce Goro Banda. Amma duk da haka nan, hakan bai hana waɗannan sojoji ba suka yi abin da suka saba yi zuwa ga ƙasar Faransa. Haka zalika ƙungiyar Tarayyar Turai ita ma bata tsira ba daga ire-iren waɗannan abubuwa da waɗannan sojoji suke nan suna ta yi. EUCAP Sahel, an gani irin goga kashin kajin da aka yi ta mata, duk da irin tallafi da gudunmawar da suka yi taba wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma jami'an tsaro FDS kinmu da suka yi ta samun horo da tallafi na kayan aiki. Yau in an fatattaki 'yan Boko Haram, albarkacin koran da ƙasar Amerika ta bayar ne zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu, duk da kasancewar dakarun Boko Haram a cikin tsibirai daban-daban na kogin Chadi, horon yasa jami'an tsaronmu sun samu ƙwarewa irin ta musamman ta fatattaka Boko Haram. Da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu ba su mancewa da al'amarin da ya kwari Inates da Chinagodrar. Amerika ta tada jirage na musamman domin bayar da agajin gaugawa a ceci rayuwar da yawa daga cikin ɗiyanmu ko ƙannanmu jami'an tsaro FDS, sakamakon barazana da suka fuskanta mai tsananin gaske na hari daga 'yan ta'adda. Ƙasar Amerika, da yawa daga cikin jami'an tsaronmu mayya-mayya gasum-gasum ba su mancewa da ita, saboda ɗaruruwa daga cikinsu waɗanda aka kai har cikin ƙasar Amerika aka ba su horo na musamman, suka samu ƙwarewa ingantacciya ta ƙware gangariya. Da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu ba su mancewa da irin girma da arzikin da ke da kwai tsakaninsu da ƙasar Amerika, musamman ma barikokin soji da ke da kwai Durku da Difa da kuma wajen Walam. Amurka ta yi ruwa ta yi tsaki wajen ba da tallafi na musamman wajen kayan abinci da kuma kayan aiki da kulawa irin ta musamman ga dakarunmu, musamman ma a lokacin da suke saman hilin daga. Da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS za su yi mamakin ita wannan sanarwa ta jiya, wacce a cikinta General Tchiani da masu ingiza shi suka ƙudiri aniyar cewa Hajiya Babba ta yi ƙoƙari ta tattara ko matsanta ba tare da ɓata lokaci ba, avec effet immédiat. Tondabiya in aka she Amerika ta bar abubuwa irin na musamman na tarihi, musamman ma samar da wurin kwana ingantacce na ƙwarai ga yaran musabbin ɗoka da ake ba su horon soji, wanda ke ɗaukar adadin kuratan sojoji wajen 2,000. Daga ciki akwai 300 na kuratan sojoji ya mata. Jin cewa ƙasar Amurka ba ta bayar da bayanan sirri, abin Ya ba mutane mamaki da yawa, saboda akwai bayanan sirri da yawa waɗanda Amerika take bayarwa, wanda a dalilin su an kashe mayyan-mayyan 'yan ta'adda waɗanda suka yi ƙaurin suna, waɗanda aka daɗe ana neman su. Tondibiya ba su mancewa da Amerika sakamakon ci gaba da ta kawo wajen bayar da horo na kuratan sojoji. Da farko wajen koyon halbi ana amfani da kartusai. To domin a magance wannan ɓanna ta kartusai da ake yi wajen koyon halbi, Amerika ta samar da wuri na musamman wanda yake irin na ci gaban zamani, ake koyon halbi da abin da ake ce ma system laser. Fasaha ce ta zamani ba tare da an yi ɓannar kartusai ba. Kai a nan Kambagaji, wanda a babbar shaida shine wanga Colonel Major Salisu, wanda sojoji waɗanga 'yan kidnapping suka naɗa a matsayin ministan équipement, wanda shi ke kula da wata cibiya ta musamman mai sa ido kai tsaye zuwa ga sojojinmu a duk inda suke saman filayen daga daban-daban. Ƙasar Amerika ta wadatar da Jamhuriyar Nijar da wannan cibiya ta fasahar zamani. Akwai wasu nau'in jirage waɗanda da kuɗinka ma sai da rabanka, kai Amerika ma bata cika sai da su ba, amma ta taimaka ma ƙasarmu Jamhuriyar Nijar da waɗannan jirage da ake ce ma C-130 har guda biyu, waɗanda yau jami'an tsaro FDS kinmu suna bugun gaba suna tunƙaho da su. Sannan kuma suka gyara wani irin shi guda wanda aka kashe zunzurutun kuɗi wuri na gugar wuri har miliyan 8,000. Ƙasar Amerika ita ta zuba kuɗi aka yi gyaran wannan hanya Dosa Ballagaya, ta ba mu ita kyauta ruwan Allah domin al'ummominmu su ji daɗin kai da kawo cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Kasuwanci ya bunƙasa, al'amura suka inganta. Sa'an nan kuma daga cikin waɗanda a shaida cewa lalle Amerika abokiyar hulɗa ce ta gari, kai hatta da mai hura da ke da kwai bisa wannan hanya, in dai an tada mata 'yan rumfarta, to a kaɗan an ba ta kuɗin da yawansu ya kai jikka 300 na sefa a matsayin diya, saboda an takura mata, an hana ta gudanar da sana'arta. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa an buɗa musu kwanti, an ba su kuɗi a matsayin wato diya sakamakon tada su da aka yi a lokacin da ake gudanar da wannan aiki na hanyar Dosa Ballagaya. Mutanen Birnin Konni da kewaye ba su mance da ƙasar Amerika ba sakamakon aikin alherin da ta yi ta hanyar wannan ma'aikata tata da ake ce ma MCC wajen gyaran gandari na Birnin Konni. Mutum dubu nawa ke cin abinci a wannan wuri? Shin duka waɗannan abubuwa a iya cewa shi babban dogarin fadar shugaban ƙasa da wanda ke ingiza shi Ibro da dai sauran kwamba gani sun mance da muhimmancin waɗannan ayyuka? Abin baya ba da mamaki, saboda Tchiani bai san menene ake ce ma ba soji horo irin na musamman domin ta kara abokan gaba. Tchiani bai taɓa zuwa filin daga ba, ballantana ya san mahimmancin horon da Amerika ta ba da zuwa ga jami'an tsaronmu waɗanda suka fatattaki 'yan ta'adda. Wani ma abin takaici da ke faruwa cikin ƙasarmu ta Nijar, sai a ga ƙasashen Burkina Faso da Mali da suke nan suna mana ingiza mai kan turuwa, suna gudanar da hulɗoɗinsu irin na girma da arziki da waɗannan ƙasashe da ake son da ƙarfi da yaji sai an gama mu tsayayya da mu da su. Shekaran jiya kusa, kowa ya gani a Burkina Faso, inda aka ƙaddamar da aikin gina wata cibiyar samar da wutar lantarki. Hukumar nan ta ƙasar Faransa AFD ta zuba kuɗi zunzurutu domin a gudanar da wannan aiki saboda ci gaban al'ummar ƙasar Burkina Faso. Amma mu nan an kawo mana wani abu à bas la France, yanzu kuma an kawo mana à bas Hajiya Babba. Shin har zuwa wani lokaci za a kai ana kallon Tchiani yana ta dulmiyar da ƙasarmu? Masu dai iya magana suka ce kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, da fatan an sha ruwa lafiya kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Sai ranar idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.